Hussein. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Me yasa muke juyayin Ashura? Muna juyayin Ashura ne saboda Ashura tana da cikin kwanaki na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani yana faɗa mana cewa wa laqad arsalna Musa bi ayatina an akhrij qaumaka min az-zulumati ila an-nur wa zakirhum bi ayyamillah. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa haƙiƙa mun aiki Musa zuwa ga mutanensa. Menene saƙon Allah zuwa ga Annabi Musa? Shine an akhrij qaumaka min az-zulumati ila an-nur, ka fitar da mutanenka daga dufai zuwa ga haske, ka kira su zuwa ga shiriya, ka fitar da su daga ɓata zuwa ga shiriya, ka fitar da su daga danniyar Fir'auna da zaluncin Fir'auna da mutanen Fir'auna zuwa ga ainihin adalci. An akhrij qaumaka min az-zulumati ila an-nur. Sai Allah ya ce wa zakirhum bi ayyamillah, ka tunatar da su da kwanakin Allah. Me ake nufi da ayyamillah? Kowane su kwanaki daga cikin kwanaki na sati, kowane su kwanaki daga cikin kwanaki, kowane su kwanaki daga cikin kwanaki na shekara, duka na Allah ne. Saboda Allah shine mahaliccin sama da ƙasa, shine wanda ya halicci dare da rana, shine ya halicci komai da komai. Amma sai Allah ya ce wa zakkirhum bi ayyamillah. Daga cikin umarnin Allah zuwa ga Annabi Musa zuwa ga mutanensa shine ya tunatar da su da kwanakin Allah. Muka koma za ka ga duk malaman tafsiri sun tafi cewa ayyamillah su ne kwanakin da Allah ta'ala ya yi wa mutane ni'ima ko kuma aka yi musu azaba. Kwanakin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ni'ima a kan mutane, to wannan rana ko wannan lokacin suna daga cikin kwanakin Allah. Wannan ya sanya muke maulidin shugaban halitta Muhammad Rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Saboda ranar haihuwar manzon Allah rana ce da Allah ya bayyanar da wanda yake samuwarsa shine rahama ga dukkan halitta gabaki ɗaya. Haka rana ce mai girman gaske. A cikin ayyamin la, to babu wata rana ma da ta kai wannan rana haihuwar manzon Allah. Saboda dalilinsa ne Allah ta'ala ya ainihin halicci duniya da lahira. Dalilinsa ne Allah ta'ala ya rahama da ainihin halitta baki ɗaya. Da haka muke maulidi na manzon Allah. Ba ma maulidi na manzon Allah ba, hatta 'ya'yansa a'immatu ahlul bait muka yi maulidi. Domin duk ranakun haihuwarsu ranaku ne muhimmai wanda ke tattare da su na ni'ima da baiwa da Allah ta'ala ya musu. Mukan yi taro ranar yawmul mab'as, shi ma ayyamin lahi, ran da aka aiko manzon Allah aka soma mishi wahayi. Da waɗansu kwanaki wanda za su tunatar da mu irin ni'ima da Allah ya mana, su sa mu mu zamo mun gode wa Allah, mun shukura ga Allah a bisa ni'ima da baiwa da Allah ya ta'ala ya mana. Allah ta'ala yana cewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bizalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Da wannan kwanaki kwanaki ne na sannan kuma har ila yau ranakun da Allah ya saukar da azaba ga mutane sakamakon sun fanɗare, baya wa sakonnin Allah, sun juya baya wa annabawa na Allah ta'ala, sun yi faɗa da addinin Allah, sun yi faɗa da ainihin manzanni na Allah da bayan Allah, Allah ya saukar musu da azaba. Su wannan kwanaki ayyamin wanda zai sa masu hankali su ɗauki ibra, su ɗauki ainihin wato darasi, su wasu san cewa idan sun yi aiki muna na irin wa'annan, to mai sauƙi ne ga Allah ya saukar da azaba kamar yadda ya saukar da azaba wancan. Da haka kuwa ayyamin la zai iya zama wa kwanakin ni'ima ko ya zama kwanaki na azaba. Ranar Ashura rana ce daga cikin ranakun wanda Allah subhanahu wata'ala ya ainihin yi fushi da wayansu daga cikin wannan al'umma sakamakon abin da suka aiwatar na cin amana ga wannan Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da keta hurumi na shi manzan Allah ta kashe dan manzan Allah Imam Hussein. Haka shi ma rana ne ko lokaci ne na ɗaukan darasi da tantancewa. Da haka a kodayaushe mukan ce Ashura lokaci ne na tantancewa tsakanin duhu da haske, tsakanin ainihin shiriya, tsakanin gaskiya da ƙarya, tsakanin imani da munafunci, tsakanin kuma musulunci da kafirci. Ashura makaranta ce zaɓo wa za ka kai. Shi sanya ya muke taro irin waɗannan lokuta ɗin, kamar yadda a'immatu Ahlul Bait suka ainihin gwada. Kuma ya zo a ruwaya na hadisi wanda Imam Ahmad da Ibn Majah suka rawaito, hadisi daga shugaban halitta Muhammad Rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Manzo Allah yana cewa ma min muslim yusabu bi musibati fa yatazakaruha wa in taqaddama ahaduha fa yahbisu laha istirja'an illa a'tahu Allah min al-ajri misli yawmin usiba minha. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa babu wani musulmi da wani musiba zai same shi ya tuna da wannan musiban, ko da shekarun musiban ya yawaita, wato musiban ta jima da faruwa da shi, sai ya tuna da wannan musiba, sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah zai ba shi lada kamar a ranar ne musibar ta same shi. Da haka duk zaman Ashura da muke yi, a ƙarshe mukan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda musiba ne ta samu ainihin manzon Allah, ta samu Ahlul Bait, ta samu dukkan mu'minai a duniya. Mun zama Ashura muka yi istirja'i, muka yi jimami da kuka, to zai zamo kamar muna nan a Karbala, za mu samu lada kamar a ranar ne wannan musiba faru. Haka Ashura rana ce daga cikin ranakun Allah wanda ake so ya zamo an tunatar da al'umma dangane da abin da ya faru, don mutum ya san ina zai kasance, wani ɓangare zai kasance. Haka ainihin kasance ne tare da manzan Allah da Ahlul Bait da wanda suka taimaka musu, ko mutum zai kasance tare da Yazidi ne da rundunarsa. Wannan shi ne makasudin zaman Ashura. Zaɓa wa kanka wani ɓangare.
abin da ya faru ga manzon Allah da zuriyarsa, ka san kuma su waye suka aiwatar da wannan abu, domin ka san na wanda za ka zaɓa. Kukan Ashura sunna ne, sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sunna kuma na annabawa, tun daga kan Adamu har izuwa manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sun yi kukan Ashura, sun yi imani na Ashura. Ya zo a cikin ruwayan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kasance wata rana tare da jama'a na sahabbansa, sai manzon Allah ya wuce ya ga waɗansu yara suna wasa. An ce sai manzon Allah ya zauna a wurinsu, sai ya ɗauki wani yaro yana rungumansa, yana sumbantan tsakankanin idanunsa, yana mushi wasa. Sannan sai ya zaunar da shi a cinyarsa, yana sumbantan shi. Aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa mun ga kayi wasa da wannan yaron, yadda kuma ka nuna muhimmantarwa da kuma tausawa daɗafawa gare shi. Sai manzo Allah ya cewa inni ra'aytu hadha sabiya yawman yal'abu ma'al Husayn. Ni na ga wannan yaro wata rana yana wasa tare da Husaini ɗana. Wa ra'aytu yarfa'u turab min tahti qadamai. Sai na ga yana ɗiban ƙasa da ke ƙarƙashin tafin Imam Husaini. Wa yamsahu bihi wajhuhu wa ainihi, yana shafan fuskan shi da idandunansa. Da haka ni ina son wannan yaro, ina son shi domin mala'ika Jibril ya ban labari cewa wannan yaro zai kasance daga cikin mataimaka Imam Hussein a ranar da za a kashe shi a Karbala. Ce manzo Allah sai kukan Ashura sunna sunna ce, sunna ce ta ma'aikin Allah, sunna ce ta annabawa baki. Inda aka rawaito hadisi cewa lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da annabi Adam da masa Hawa daga wancan duniya, wato aljanna, zuwa ga ita wannan duniya, fasara yudukul ardu fi talabiha. An ce an saukar da su a wurare daban-daban, annabi Adam a wuri daban, Hawa kuma a wani wuri daban. Sai ya shiga yana neman matarsa Hawa. Wani wuri an ce ya yi shekara 100 yana neman ta. A cikin yawo da yake yana neman ta, ya zo ta Karbala. Yana zuwa wannan wuri ake cewa karbun wa bala'u, shine ainihin ma'anan Karbala, baƙin ciki da bala'i. Yana zuwa wannan wuri sai baƙin ciki ya kama shi. Idan annabi Adam ya yi kunci, ko bai san meye dalili, saboda baƙin ciki da kunci da ya samu kanshi, yana ta sai tuntuɓe, sai tuntuɓe a wannan wurin daidai inda za a kashe Imam Hussein. Jininsa ya zuba a wannan wuri. An ce annabi Adam ya ɗaga kansa sama yana cewa ilahi, Ya Ubangiji na, hal hadasa minni zambun akar fa aqabani bihi? Ke ya Ubangiji na, shin na sake wani laifi ne, na sake aikata wani zunubi ne wanda ka mun uquba? In ce a wannan wuri Annabi Adam yake cewa fa inni dibtu jami'al ard, domin ni na zaga dukkan duniyan nan, wa ma asabani su'un mislu ma asabani fi hadha al-ard, wani abu mummuna bai samu ba kamar kwatankwacin abin da ya samu a wannan. Ga bakin ciki, ga tashin hankali, ga kunci, gashi kuma na yi tuntuɓe a ɗan yatsa. Wanda suka ɗan tuntuɓe sun san zafin tuntuɓe wanda yakan zama gulando ne ko ake cewa ko yana da zafi. Haka tuntuɓe a ɗan yatsa. Annabi Adam ne ya zauna ya ɗaga hannunsa yana cewa, ya Ubangiji na, na aikata wani zunubi ne, na sake aikata wani laifi ya Ubangiji wanda aka mun uquba, domin na zagaya dukkan duniya ban ji abin da na samu a irin wannan wuri ya samu. Fa auhallahu ilaihi, sai Allah ta'ala ya wa annabi Adam wahayi. Sai Allah ta'ala ya wa annabi Adam wahayi cewa, ya Adam, ma hadasa minka zambun, ba kai wani zunubi ba, ba wani laifin da kai, walakin yuktalu fi hadhihi al-ard waladaka al-Husayn zulman. Sai dai a wannan wuri inda kai tuntuɓe ɗin nan, inda ka ji kunci a zuciyanka har kai tuntuɓe jini ya fita kafanka ya tsage, to a wannan wuri za a kashe ɗanka Hussein akan zalunci. Fasala damuka muwafiqatul dami, da haka ya zamo jininka ya gangara domin ya yi muwafaƙa da jinin shi sai. Faƙala Adam, sai annabi Adam ya ce, ya Rabbi, a yakuna Hussein nabiyan? Husainin nan annabi ne? Qala la, Allah ya ce ba annabi ba ne, walakin na sibtun nabi Muhammad, sai dai shi sibtun nabi Muhammad. Idan an ce sibt, ana nufin ƴar ɗiyarka mace. Idan kana da ƴa mace, to ƴaƴanta su ne ake cewa sibt, wato ƴaƴan ƴaƴan ɗiyarka mace. Sai Allah ya ce mishi shi ba annabi ba ne, amma jikan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
An ce annabi ne, man qatilahu, wane ne zai kashe shi? Qala, sai Allah ya ce mashi, qatalahu Yazid la'inu ahli samawati wal ard, wanda zai kashe shi shine Yazidu, tsinannan sammai da kasai. Fa qala Adam, sai annabi Adam ya ce, fa ayyu shay'in asna'u ya Jibril? Sai annabi Adam ya tambaye mala'ika Jibril cewa, to yanzu menene ni zan aikata, menene wazifa na yanzu? Fa qala, Jibril ya ce, il'anu ya Adam, ka tsine wa Yazid. Fala anahu arba'u marrat. An ce annabi Adam sai ya tsine wa Yazidu so huɗu, yana cewa Allah ya tsine wa Yazid. Wa mashaka duwatin ila jabal Arfa, a nan ne ya sake ya ci gaba da tafiya zuwa dutsen Arfa, a nan ne ya samu matarsa Hauwa. Kaga ashe kukan juyayin Ashura sunna ce ta annabi Adam. Ya yi kuka wanda har mala'ika Jibril ya zo mishi kuma ya tambaye menene wazifansa bayan jimamin wannan abin da zai faru. Wannan tun kafin a halicci ko a haifi shi Imam, mutum na farko a don ƙasa shi ne wane? Annabi Adam. Kaga da kukan annabi Adam da la'antan annabi Adam da yawa Yazidu da haihuwar Imam Hussein shekaru dubu nawa ne?
Yana da abin bai faru ba, amma Annabi Adamu ya yi kuka, ya yi jiman har ma ya tsine mishi. An ce Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, lokacin da ya hau jirginsa bayan da aka yi tufa, mun san lokacin da Allah ya aiko Annabi Nuhu da saƙo na la ilaha illallah zuwa ga mutanensa, inda ya shekaru ɗai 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 950, shekara 1000 ba 50, yana kiran mutane zuwa la ilaha illallah. Kowane garin Allah ya waye za su bi shi zagi da munanan maganganu da duka da jifa, har ya zamo cewa wani lokaci ma asmar. Haka ya yi tsawon shekarun nan, har Annabi Nuhu yana cewa, ya rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara. Ya Ubangiji, ni na kira mutane ba da ba rana, amma kiran da nake musu bai ƙara musu komai ba, sai ƙara gujewa. Ce idan uba zai mutu, sai ya tara 'ya'yansa ya musu wasiya, ya ce kun wancan dattijon, ya nuna Annabi Nuhu, ya ce to kamar yadda na tara ku, ni ma haka, shi ma babansu ne ya tara su, kada ku yarda ku bi shi, kada ku saurare shi, yana so ya raba ku da ainihin abu da kuka gada iyaye da kakanni. Da haka tsakanin ku shi sai jifa, sai yaƙi. Haka suka dinga wasiya, ɗaya bayan ɗaya suka dinga wasiya. Da haka Annabi Nuhu ya yi shekaru 950. A wannan adadin shekaru, mutane suka karɓi da'awansa, tarihi ya nuna ba su wuce mutane 100 ba. Ba su wuce mutane 100 ba. Wani wurin ma ana cewa mutane 80 da wani abu. Duk wannan tsawon shekaru, musulman da suka karɓi musulunci daga shi har Annabi Nuhu. Har lokacin da Allah yake cewa yanzu kuma babu sauran wanda zai imani a cikin al'umman ka, ya Nuhu. Allah ya tabbatar mishi yanzu kuma babu sauran kuma wanda zai imani. To tsoron Annabi Nuhu kada ya zamo majority su rinjayi minority, ɗan ƙalilan na mumini, su kafirai su rinjaye akan su muminai. Annabi Nuhu ya yi addu'a, ya rabbi la tazar min al-ardi, ya rabbi la tazar min al-kafirin dayyara. Sai Annabi Nuhu sai ya roƙi Allah. Shine a nan aka umarce shi ya sassaƙa jirgi. Kamar da malamai suka ce shine jirgin farko a duniya. Aka aiko mishi mala'ika Jibril, shine ya zo ya koya mishi yadda zai kafinta da kuma duk yadda zai jirgin zai kasance. Har ma mutanensa suna mishi izgili. Ana ce yanzu kuma wa'azi ya bar ci, an koma kafinta. Suna ce mishi, Annabi Nuhu, yanzu kuma wa'azi yanzu baya ci, an koma kuma kafinta ne, sassaƙe sassaƙe. Annabi Nuhu ya shiru, a zo a mishi izgili. Wani lokaci ce kamar da kuka yi min dariya, kuka min dariya, ni ma akwai ranar da zan muku dariya. Haka aka yi ta yi, Annabi Nuhu ya jure. Dama wannan ita ce sunna ta tafarkin annabawa. Bayan da za ka yi addini, ka tsaya kyam akan tafarki na siratul mustaqim, ya zama an barka. Lokacin Annabi Nuhu ya gama sassaƙe duk abin da ya kamata ya sassaƙe na katako. A nan mala'ika Jibrilu ya zo wa Annabi Nuhu da ƙusoshi 1,400, 1,020,000, 124,000, adadin annabawa. Su ne suka zamo aka ainihin haɗa wannan jirgin. Ya gama ko'ina zai sa ƙusa ya buga. Mala'ika zai ce mishi buga can, sa nan, sa nan, haɗa nan da nan. Sai rage saura ƙusoshi guda biyar. Cikin ƙusoshi guda biyar nan sai ya ga cewa suna da wani irin haske wanda sauran ƙusoshin ba su da shi. A nan ne Annabi Nuhu Cewa waɗannan kusoshin da suke haske fa ya faru? A wani an ce ya je ɗaukar sai sun yi wani irin haske, sai ya razana annabi Nuhu. Sai ita kusoshin kusa ɗin sai ta buɗe baki ta yi magana, take cewa: "Ya nabi Allah, an ala ismi khairul anbiya Muhammad bin Abdullah." Sai kusa ce: "Ya annabin Allah Nuhu, ni a matsayin sunan mafi alkhairin annabawa ne, shine Muhammad dan Abdullah." An ce mala'ika da ya zo mushi sai ya ce da shi: "Ya Jibril, ma hazal mismar allazi ma ra'aytu?" Wannan kusoshi wani menene su wanda ban ga misalin su a cikin dukkan kusoshin nan da na yi amfani da su? Faƙala, a nan ne mala'ika ya ce: "Haza bi ismi sayyidul anbiya Muhammad bin Abdullahi, asmarahu ala awwaliha ala janibi safinatil ayman." Wannan kusa a matsayin sunan shugaban annabawa ne Muhammad dan Abdullahi, ka buga ta a farkon jirgi a ɓangaren daman jirgi. An ce sai ya buga wannan kusa, sai ta ƙara haske. Annabi Nuhu ya sake ɗaukan kusa ta biyu, ita ma sai ta yi haske. Annabi Nuhu ya ce: "Wa ma hazal mismar? Wannan kuma kusan fa?" Annan ne mala'ika ya ce: Haza mismaru akhi wa ibn ammihi sayyid al-awsiya Ali bin Abi Talib, fa asmarahu ala janib safinati al-aysar fi awwaliha." Yace wannan kusa ta biyu da sunan ainihin wato ɗan uwansa ne, ɗan babbansa, kuma shine shugaban Ausiya Ali bin Abi Talib, ka buga ta a gefen hagu a farkon wannan jirgi. An ce annabi Nuhu sai ya ɗauko kusa ta uku, sai ta sake haske, ta haskaka. Na mala'ika Jibril ya ce masa: "Haza mismarul Fatima." Wannan kusan da sunan Fatima ne. Fa asmarahu ila janibil mismari abi, ka san ka buga ta a gefen ainihin kusan babanta, abiha, kusan babanta. Sannan ya ɗauko kusa na huɗu, ita ma ta yi haske. Mala'ika Jibril ya ce mishi: "Haza mismarul Hasan, fa asmarahu ila janibil mismari." Ka buga gefen kusan baban shi, inda ka buga na baban shi. Sannan sai ya ɗauko na biyar, sai ga ta ya haske, ta haskaka, sai ji danshi danshi a cikin kusa. Ya Jibril, hazal mismar. Sai ya ce: "Ya Jibril, wannan kusa ɗin fa gashi ta yi haske, ta haskaka, amma kuma da danshi." Sai da yake cewa: "Haza mismarul Husayn." Wannan kusa Husayn. Fa asmarahu ila janibil mismar, shi ma ka buga shi inda ka buga na babansa. Sai annabi ya ce, annabi ya ce: "Ya Jibril, ma hazihi nadawa? Wannan danshi danshin fa?" Fa ya ce: Haza dam, wannan jini ne. Sai nan suka yi zama shura da mala'ika Jibrilu, annabi ya ba shi kissan abin da zai faru da shi Imam Hussein, wanda al'umman manzan Allah wanda suke da awon la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah za su kashe ɗan manzan Allah Imam Hussein. An ce nan ma annabi ya ce: "To menene zan yi?" Mala'ika Jibril yake cewa: "Ka tsine masa da dukkan wanda ya zalunce shi, da dukkan wanda ya wofatar da Imam Husaini, ka tsine masa." A nan annabi ya tsine wa Yazidu, ya tsine wa wanda ya wofantar da shi Imam Husaini. Da haka jimamin Ashura da kukan Ashura sunna ne na annabawa. To lokacin da aka yi ruwan tufa, Ce sun ta kewaye duniya akan wannan jirgin. Don abin da ya bayyana cewa bayan da ruwan tufana ya sauka, babu wani abin da ya bari a doron ƙasa, duk an halakar da wani. Saboda babu wani kafiri da Allah ya wanzar. Duk wanda ka gan shi yau a doron ƙasa, wanjin wanda suka shiga jirgin Annabi Nuhu. Duka munan wanjin wanda suka shiga jirgin Annabi Nuhu. Wance lokacin da Annabi Nuhu yake zagawa, sun zo wurin da ake cewa Karbala. Sai ƙasa ta riƙe su, sai ya zamo kamar igiyar ruwa na so ya su. Annabi Nuhu sai ya ji tsoron kada su nitse. Fada'a rabbahu, sai ya kira, ya roƙi Ubangiji, kira Ubangiji, wato ya roƙi Ubangiji. Wa qala, yake cewa: "Ilahi, iftu jami' duniya, na kewaye dukan duniya akan wannan jirgi. Wa ma asabani faza'un mislu ma asabani fi hadhihi al-ard. Ban taɓa razani ba, ban taɓa firgici ba da tsorata kamar yadda na firgita a wannan wuri da tsorata." Fa nazala Jibra'ilu, sai mala'ika Jibril ya sauko, wa qala, ya ce: "Ya Nuh, ya Nuh, fi hazal mawdi, a wannan wuri da kuka samu kanku kamar za ku nitse a cikin ruwa, yuqtalu Husayn, za a kashe Husayn. Sibtu Muhammad khatimul anbiya, jikan Muhammad cikamakon annabawa." Allahumma salli ala Muhammad. Wa ibn khatimul awsiya, kuma shine dan cikamakon ausiya. Faqala, an ce annabi ya ce: "Wa man al-qatil lahu ya Jibril, wane ne zai kashe shi ya Jibrilu?" Qala, malaika bai ce: "Qatiluhu la'inu ahli sab'i samawati wa sab'i ardi." Wanda zai kashe shi shine wanda mutanen sammai bakwai da ƙasai bakwai suke tsine mishi. Fala'anahu Nuhu arba'u marrat. Annabi Nuhu shi ma ya tsine wa Yazidu har sau huɗu. Fasarar safina, sai wannan jirgin sai ya ci gaba da tafiya. Hatta balaga Jud, har ya kai dutsen Jud, wastaqarrat alayhi, a nan wannan jirgi ya tabbata. Kaga Annabi Nuhu ya yi juyayin Ashura. Ba ma ko ya yi juyayin Ashura ba, ya tsine wa Imam Hussein. An ce Annabi Ibrahim Khalifa a tafiyansa ya zo ta wa huwa rakibun farsan, yana kan dokinsa. An ce fa asarat bihi, sai dokin ya yi tuntuɓe da shi. Wa saqata Ibrahim wa shajja ra'suhu wa sala damu. Sai Annabi Ibrahim ya faɗo akan dokin nan har ya fasa kanshi, jininsa ya gudana. Fa akhadha fil istighfar, sai nan da nan Annabi Ibrahim ya shiga cikin istighfari, yana roƙon Allah. Wa qala, ya ce: "Ilahi, ayyu shay'in hadasa minni, ya Ubangiji, wani abu kuma ya faru da ni? Na yi wani laifi ne ya Ubangiji?" To shi kullum mumini idan musiba ta same shi ba zai ci ba, sai ya komo ya zargi kansa ko ni laifi ne ya yi. Domin duk wani musiba da ya same ka, in ma ya zamo ka yi laifi, Allah baya so ya kama ka da wannan laifin, sai a gaggauta maka uquba a nan duniya. Ko kuma ya zamo ba laifi kai ba, Allah yana so ya baka wani daraja wanda yake in ba ta hanyar wannan musiban ba, in ba ta hanyar wannan musiban ba, ba zai ka samu wannan daraja. Yasa bayan Allah duk lokacin da wani musiba ya same su, sai su komo ya zargi kansu, ko na yi laifi. Shi ne wannan annabawa, Annabi Adam kaga ya ce ko ya sake wani laifi. Kaga nan ma Annabi Ibrahim ya ce ya yi istighfari ko ya yi laifi ne. A nan ne ainihin mala'ika Jibril ya sauka gare shi, wa ƙala, yake cewa: "Ya Ibrahim, ma hadasa minka zambu, babu wani laifi, babu wani zunubi da kai. Walakin huna yuqtalu sibtul khatimul anbiya, sai A wannan wuri za a kashe jikan cikamakon annabawa Muhammad Rasulullah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa ibn Khatimul Ausiya, kuma shine cikamakon, wato dan cikamakon Ausiya. Fasala dan muka muwafiqatul dami, zaka jininka ya gangara ya gudana domin ya yi muwafaqa da ainihin jinin ɗan manzon Allah. Qala ya Jibrilu, wa man yakunu qatilu? Sai Annabi Ibrahim ya ce, ya Jibrilu, wane ne zai kashe ɗan manzon Allah? Sai aka yake ce da ilu ahli samawati wal ardi, tsinannen mutanen sama da ƙasa. Wal qalamu jara ala lawhi bil ani, kuma alƙalami ya gudana akan lauhul mahfuz da anta yazi. Fa Allah ta'ala ila alqalam, sai yake faɗa wa Annabi Ibrahim cewa alƙalami ya gudana bil alihi bi ghairi iznin rabbi, ya gudana da la'antar Yazid ba tare da izinin Ubangiji. Fa Allah ta'ala ila alqalam, sai Allah ya wahayi da wa qalam yake innaka istahaqaqta sana bi hadha al-la'an, ce ya qalam, ka cancanci yabo da wannan la'anta. Wannan yana nuna mana khususiya da daga na manzon Allah da wannan zuriya. Farafa Ibrahim alayhi salam ya dai, Annabi Ibrahim sai daga hannayensa sama ya yi addu'a, sama wala ana Yazid la'anan kasira, ya tsine wa Yazidu tsinuwa mai yawa. Wa amana farsuhu, dokinsa ya ce amin bilisanin fasih, da harshe wanda yake fasih. Faƙala Ibrahim li farsi, an ce Annabi Ibrahim sai ya ce wa dokinsa, ayyushan arabta ta aminu ala du'a'i, wani abu ka sani har kai kace amin akan addu'a na? Faƙala, an ce doki ya ce, ya Ibrahim, ana abtakiru bi rukubika alayya, ni ina alfahari da kai annabin Allah, manzan Allah, Khalilullah, ka hauni. Falamma asartu, lokacin da na yi tuntuɓen nan har ka faɗo daga bayana, sai na ji kunya. Kuma dalilin wannan kunya ta Yazidu sa na ji wannan kunya. Da haka daga tsine wa Yazidu ni ma na ce Allah ya tsine masa. Kaga wannan doki kenan, dokin Annabi Ibrahim yake magana da shi. Annabi Ibrahim yake faɗa masa dalilin da ya ce amin akan tsinuwan Yazid. An rawaito cewa anna Ismail kana agnamuhu tar'a bi shatil Furat. An ce Annabi Ismail, ko mu jira ku ne idan kun gama sai ya zama cewa sai mu ci gaba ko? An ce Annabi Ismail ya kasance yana kiwon tumakansa a gaɓan kogin Furat. Akwai tumaki da ake masa kiwo, wato tumakin Annabi Ismail ana masa kiwo a gefen kogin. Sai mai kiwon ya ce mishi ainihin tumakansa ba sa shan ruwa daga wannan wuri tun lokaci kaza. Sai Annabi Ismail ya roƙi Allah dalilin haka. An ce mala'ika Jibril sai ya sauko ya ce, ya Ismail, salgana muka, ka tambayi tumakanka, fa inna tujibuka an sababi zalika, su za su baka, za su amsa maka, su faɗa ma dalilin ƙin shan ruwansu a wannan wurin. Faƙala laha, an ce Annabi Ismail sai ya ce wa tumakansa, lima la tashrabina min hazal ma, me yasa ba ku shan ruwa, ba kwa shan wannan ruwa ɗin? Faƙalar bilisan fasih, sai suka yi magana ainihin da harshe fasihi. Qad balagana anna waladaka al-Husayn sibta Muhammad yuktalu huna aishana, fa nahnu la nashribu min hadhihi al-mashra'a huznan alayhi. Ya subhanallah. An ce sai tunkiya daga cikin wato awakansa sai ta yi magana. Sai ce labari, ta ce labari ya zo mana cewa ɗanka Husaini jikan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam Za a kashe shi a wannan wuri yana mai tsananin kishi, da haka mu ba mu shan wannan ruwa saboda baƙin cikin abin da zai samu Hussein. An ce Annabi Ismail sai ya ce, wane ne zai kashe shi? Sai wannan tuta ta ce, yaqtuluhu la'inu ahli samawati wal ardi, tsinannen sammai da ƙasai, wal khalaiq ajma'in, da kuma halittu ga baki ɗaya, su shine zai kashe Hussein. Faqala Ismail, to a nan Annabi Ismail yake ce, Allahumma il'an qatil Hussein, Allah ka tsine wa makisan Hussein. Ba ce amin ba. An ce shi ma Annabi Musa kana za ta yau mai sa'irin, ya kasance yana tafiya a wani rana, wa ma'ahu Yushau bin Nun, tare da shi akwai Yushau ɗan Nun. Falamma ja ila ardi Karbala, lokacin da suka zo ƙasan Karbala, in kharaqa na ado, sai ainihin takalminsa ya tsinke, sai ya zama tsakuwa ya shiga cikin ƙafansa har ya huda masa ƙafa. Faƙala, ana Annabi Musa yake ce, ilahi ayyu shay'in hadasa minni, ya Ubangiji wani abu ne ya faru da ni? Fa ahullahu ilayhi, sai Allah ya masa wahayi, inna huna yuqtalu Husayn alayhi salam, a wannan wuri za a kashe Husayn alayhi salam, wa huna yusfaku damu, a nan ne za a shekar da jininsa. Fasala dan muka muwafiqatu dami, da haka jininka ya gudana a wannan wuri domin ya yi muwafaqa da jinin Husayn. Faqala, an ce Annabi Musa ya ce, rabbi wa man yakunu Husayn, wane ne Husayn? Faqila lahu, sai aka ce da shi, huwa sibtu Muhammad al-Mustafa wa ibn Ali al-Murtada, shine jikan Muhammad al-Mustafa kuma dan Ali al-Murtada. Faqala, ya ce, wa man yakunu qatil, wane ne zai kashe shi? Faqila, sai aka ce, huwa la'inu samak fil bihar wal hush fil qifar wa tayr fil hawa. Wanda zai kashe shi shine wanda kifaye a cikin teku suke tsine mishi, dabbobi a daji suke tsine mishi, tsuntsaye a sararin samaniya suke tsine mishi. To a nan shi ma Annabi Musa ya daga hannunsa sama ya addu'a, wala ana Yazid, ya tsine wa Yazidu, wa da'a alaihi, ya addu'a akan shi, wa ammana Yusha bin Nun, shi kuma Yusha bin Nun ya ce amin akan addu'an ainihin Annabi Musa. Wannan kaga dukan annabawa ne wanda ya zamo sun yi juyayi da jimami tare da la'antar makisan Imam Hussein. Haka ashe zaman Ashura sunna ce ta annabawa tun kafin Ashuran ta kasance. Tun kafin a kashe Imam Hussein, Ashura ta kasance a wannan duniya. Zamanta da juyayinta ya kasance. Wanda ya soma wannan zaman shine Annabi Adam. Annaba kuma bayan shi ɗaya bayan ɗaya suka yi wannan juyayi. An ce Annabi Sulaiman lokacin da yake tafiya akan iska, ya zo daidai wannan wuri ardu Karbala, fa adarat rihu bi bisatihi sasa daura. An ce sai iska ya dinga zagayewa da shi a wannan wuri har su uku, ya ƙi wucewa. A nan Annabi Suleiman sai ya ji tsoron kada su faɗo, sai iska ɗin sai ta nutsu, sai wannan dumansu ko abin da suke a kai sai ya sauko ƙasa a wannan wuri a Karbala. Faƙada Suleiman lirri, sai Annabi Suleiman ya ce wa iska, ya na ga kin tsaya kin nutsu, sai kuma kika tsaya a wannan wuri? Faƙala ce, inna huna yuqtalu Hussein alaihi salam, wannan wuri za a kashe Hussein alaihi salam. Faƙala, wa man yakunu Hussein? Annabi Sulaiman ya ce, wane ne Hussein? Faƙala, ta ce, huwa sibtu Muhammad al-Mukhtar, shine jika Muhammad al-Mukhtar, wa ibn Ali al-Karrar, kuma shine dan Ali wanda yake Karrar da mai gudu. Faƙala ya ce, wa man qatilu, wane ne zai kashe shi? Sai iska ta ce, la'inu ahli samawati wal ardi, wanda mutanen sama da ƙasa za su yi mishi, sunan shi Yazid. A nan shi ma Annabi Sulaiman ya daga hannu Ya addu'a ya kuma tsine wa Yazid. Aljanu da mutane suke tare da shi su ma suka amsa addu'a. To anan ne iska kuma ta tashi sai ta tafi da su. Sai ya zama shi ma Annabi Suleiman ya yi wannan zaman juyayi a wannan wuri. Haka shi ma Annabi Isa a cikin yawo da yake yi a bayan ƙasa, mun san Annabi Isa shi ba shi da gida wanda yake nashi na kansa sai bar duniya. Yana tafiya ne daga wannan gari zuwa wannan gari, daga wannan wuri zuwa wannan wuri, yana isar da saƙon Allah. An ce ya zo ta Karbala tare da hawariyawansa, sai ga zaki ya tsara hanya kuma a shirye yake kai farmaki. Sai Annabi Isa ya wuce gaba, ya tsaya gaban zakin nan, ya ce: "Lima jalasta fi hadha tariq wala tad'una namuru fi? Ya ka zauna a kan hanya ka hana mu wucewa?" Qala al-asad bi lisan fasih, sai wannan zaki yayi magana da harshe fasihi, ya ce: "Inni lam ada'u lakum tariq, ba zan ba ku hanya ba hatta tal'anu Yazid, har sai kun tsine wa Yazid, qatilul Husain alayhi salam, makashin Husaini alayhi salam." Fa qala Isa alayhi salam, sai Annabi Isa alayhi salam ya ce: "Wa man yakunu Husain? Wane ne kuma Husain?" Qala, ya ce, sai zaki ya ce: "Huwa Muhammadin nabiyul ummi, shine jikan Annabi Muhammadu ummi, ibn Ali wali, kuma dan Ali wali." Qala: "Wa man qatala? Wane ne zai kashe shi?" Sai zakin da yake cewa: "Qatalahu la'inul wuhushi wazi'ab wasiba." Wanda zai kashe Husaini shine wanda dabbobin daji da kuraye da zakoki da dukkan dabbobi a daji suke tsine mishi a lokacin Ashura. A lokacin Annabi Isa ya daga hannun sama ya yi addu'a, ya tsine wa Yazid. Hawariyawa suka ce amin akan addu'a. A nan ne shi wannan zaki ya kauce ya ba su hanya, sai suka wuce. Haka ashe zaman Ashura sunna ce ta annabawa, tun daga annabin farko, Annabi Adamu, har zuwa ga shugaban halitta Muhammad Rasulullah. Manzon Allah ya yi kuka kan Husaini da abin da zai same shi tun kafin samu Imam Hussein. An ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wata rana, kamar yadda yake Mu'alla bin Khunais ya rawaito, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam asbaha sa'iman. Manzon Allah ya waye gari yana mai azumi. Fara'atu Fadima bakiyan hazina, sai Fadimatu Zahara sai ta gan shi yana kuka cikin baƙin ciki. Faƙala, sai ta ce: "Malaka ya Rasulallah, me ya same ka ya manzan Allah?" Sai manzan Allah ya ƙi faɗa mata. Faƙala, sai Fadimatu Zahra ta ce: "La akul wala ashrab, ba zan ci abinci ba, ba zan sha ba, hatta tukhbirni, har sai ka bar labarin abin sa kake kuka kake baƙin ciki." Faƙala, sai manzan Allah, saboda baya son ran Fadima ya ɓaci, ya shiga cikin damuwa, sai manzan Allah ya ce: "Inna Jibril atani bit turba allati yuqtalu alaiha gulamun lam yuhmal." Sai manzon Allah ya ce mata, mala'ika Jibrilu ne ya zo min da ƙasa turba wanda za a kashe wani yaro wanda ba a ɗauki cikinsa ba ma. Walam takun tahmilul Husayn, a lokacin Fadimatu Zahra ba ta yi cikin Husaini. Sai nuna wa Fadima turba ɗin.
Daga Ummu Fadl, wacce ake ce mata Lubaba binta Haris, matar Abbas bin Abdul Muttalib, da take cewa na shiga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa qultu, sai nace, ya Rasulullah, inni ra'aytu hilman munkaran, ya manzon Allah, na yi mummunan mafarki. Matan Abbas ne, baban Annabi, ana ce mata Ummu Fadl ko Lubaba, ta yi mafarki. Wannan an ce ma ta kwana ne tunda ta yi mafarkin nan, to har gari ya waye kuka take, har makwabta hankalinsu ya tashi. Sai ta ce wa manzon Allah, na yi mafarki kuma mummunan mafarki. Sai manzon Allah ya ce, wani meye mafarkin naki? Ya ta ce, ya Rasulullah, mummuna ne fa mafarkin nan, yana da munin gaske. A sai ce, menene mafarkin? Qultu, sai ta ce, ra'aytu atan min jasadi, na ga wani yankin jikin an gutsuro an jefo min a cinya. Haka hankalinta ya tashi. Sai manzon Allah ya ce mata, ra'aiti khairan, ai mafarkin alkhairi ne, kin ga alkhairi. Satalidu Fatima insha Allah, Fatima ne za ta haihu Allah ya yarda. Daman lokaci yayi, insha Allah za mu ci gaba. NEPA ta dakatar, kuma daman daidai lokaci yayi. Insha Allah zai zama za mu tsaya a jalsa na gaba, Allah sai ya zama sai mu ci gaba insha Allah.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wannan ruwayoyi gaba ɗaya suna nuna mana juyayin Ashura sunna ne na annabawa, sunna ne na annabawa. Ba kamar yadda wasu jahilai cewa ina aka samu wannan zama ɗin, ina aka samu kuka, ina aka samu kaza, ina aka samu kaza, ina aka samu masa baƙaƙen kaya, duk suna faɗi ko da sauransu. Duka wannan sunna ne, insha Allah zai zama za mu yi bayani a kansu da ruwayoyin da suka zo kan shi wannan janibobi. Yanzu muna magana akan cewa zaman Ashura sunna ne na annabawa, wanda mala'ika Jibril ya zauna da annabawa ɗaya bayan ɗaya na musu bayanin abin da zai faru a Karbala, kamar yadda ake zama a bayanin waƙi'a ko hadisa ta Karbala, domin ya zamo mai sauraro ya ɗauki ibra, ya nemi shi wa'azi, darasi, kuma ya tantance zai kasance tare da annabin Allah ne ko zai kasance tare da mujrimai ne azzalimai. Ashura makaranta ce ta tantancewa tsakanin gaskiya da ɓata, tsakanin shiriya da abin da yake ba shiriya ba. Azama Allah ujurana bi musabina bil Husayn wa ja'alana wa iyyakum min al-talibina bi sa'rihi ma waliyi al-Imam al-Mahdi min ali Muhammad alayhi salam. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali bin Husayn wa ala awlad Husayn wa ala ashab Husayn. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Insha Allah, kafin a soma laɗam, musamman yan uwa mata, ku ne manya.